Mutum ne ya kwanta rashin lafiya sai Allah ya yi masa rasuwa, kuma Ramadan ya riske shi a lokacin rashin lafiya, bai yi ba sakamakon larura. To malam, ‘yan uwansa za su rama masa wannan azumin ko Allah ko kuwa? Allah ya kare ka, ya ba da lada, ya sa a mizani. To shi azumi yana cikin abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa hadisi na Aisha, man mata alaihi sawm sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa to waliyansa su sauke masa. To aka duba aka ga azumin da ke bin mutum ya zama a kansa kala uku ne. Akwai saumu kafara, kafara ta hau kanka, ka kashe mutum za ka yi azumi 60, mutum ya fara sai ya mutu, ko kuma bai yi ba ya mutu. Shin wannan azumi da ake bin sa na kafara guda 60 a jere ko guda 10 ko guda 3, ya za a yi a sauke masa su? Na biyu, bakance. Mutum ya ce nawa Allah alkawari, idan Allah ya sa na je tafiya ta lafiya na dawo lafiya, ko matata ta haihu lafiya ba a je asibiti ba, ko na gama karatu na successfully ban gamu da carry over ko spill over ba, ni alkawari zan azumin wata guda. Kaga ya dora ma kansa. To sai kuma Allah ya sa successfully ya gama karatunsa ba shi da carry over spill over. To kaga yanzu azumi ya hau kansa. To ya rubuta sai ya mutu kafin ya yi. Kaga wannan ya zama me? Ya zama albashi, ya zama alwashi, ya zama bakance. To wannan shi ma yana cin abin da za a rama masa. Na uku shine azumin Ramadana, wanda shine aka samu saɓani, wasu shigar da shi cikin wancan azumin na cewa wanda ya mutu akwai azumi a kansa a sauke masa, suka ce har da Ramadana. Idan mutum ya mutu ana bin sa bashi Ramadana, danginsa iyalansa su tashi su rama masa. Wasu malaman suka ce, suka yi tafsili, suka ce sai in ya warke daga ciwon ya saka cibe ba, ma'ana ya samu damar ramawan. Amma idan ciwon da ya sa ya sha Ramadan din ya ci gaba da zama a cikin ciwon har mutuwarsa, kun ga bai samu ma lokacin ramuwar ba, tunda ya sha Ramadan saboda ciwo, sai kuma ciwon ya yi ta binsa, ya yi ta binsa, ya yi ta binsa har ya mutu bai samu warakar da zai rama ba. To suka ce wannan ba za a rama masa ba. To suka ce to me za a yi masa? Suka ce ba komai. Suka ce a yi masa ciyarwa, sai a yi masa ciyarwa. Amma idan ya warke yana kai, ni dai insha Allah wata na gaba zan yi, ina jin sai wata na gaba, ya ta sakaci har ya rasu, suka ce to wannan lalle a yi masa azumin nan domin ya samu dama, ya warke, ya samu lafiya, kuma Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, kuma ya samu ayyamin ukhar din, amma ya yin azumin wannan sai a rama masa. To wannan shine tafsili game da biyan Ramadana, wanda ni na fi gamsuwa da cewa a shigar da Ramadan din. In ana binka Ramadana a rama maka, in ana binka na kafara a rama maka, in ana binka na bakance a rama maka. Duka waɗannan ukun suna buƙatan a yi wa mutum. Malam, lokacin ina ɗan shekara 17 na ɗauki abubuwan mutane ba tare da sun sani ba, kuma yanzu malam wasu sun rasu, wasu na ɗauki abin nasu ne malam, amma kuma ni malam a duk lokacin da aka yi rasuwa sai na tuna da waɗanda suke bi na haƙƙinsu kuma sun rasu. Amma kuma wallahi malam na ƙi mantawa da su, ko masu irin sunansu na ji sai na tuna suna bi na wani abun su malam. Gashi kuma an ce Allah baya yafa haƙƙin wani. Malam duk lokacin da na ji wannan kalmar sai na ji kamar da ni ake. To dama da kai ake mana, da kai ake, da ni ake, da mu ake baki ɗaya. Malam sai na ji babu daɗi jikina duk ya mutu. Imani ne, kake da imani. Allah ya taimake kana da imani, domin ka tuna ma a duniya kamar da Annabi ta faɗa, man kana indahu mazlamatun li akhihi falyatahallal minhu al-yawma. Duk wanda ya san akwai haƙƙin wani a kansa ya je su warware a nan. Qabla Allah ya kuna dinarun wala dirham, kafin ranar da ba dinare ba dirhami ta zo. Inna ma huwa alhasanatu was sayyi'at. Cinikin lahira da sallah ake yi, kawo sallarka, kawo azuminka, kawo hajjinka, kawo zumuntarka, kawo bin da kai wa iyayenka, kawo karatun kitabu tauhid ɗinka, kawo kaza, duk shi za a har hada a sallami mutane. Ba dinarun ba dirhamun. So abin da ake yi, idan ka san mutumin da ka cuce shi kuɗi kuma za ka iya ƙaddara su, ko ka san su ko za ka iya ƙaddara su, yana nan ka kai masa. In ka san bashi kai tsaye zai tada wasu abubuwa, ma'ana wanda suka yi masa sata suna da yawa, kai ma kana ciki ne. Da ka je ka ce masa na ɗauki 10,000, zai ƙarya kake, 500 ka ɗauka. Dama duk satar da aka yi min kai ne. Suka ce to kakka bayyana kanka a matsayin ɓarawansa, to da zai tada abubuwa da yawa.
Ka bayyana kanka a matsayin wanda ka zo ka kyautata masa. Eh, an yi zaman lafiya, sai ka tambaya mai gida yake so, aka ce yana son turare, sai ka siyo kwandalelan turare na daidai kuɗinsa. Ka ce mai gida, saboda zaman da aka yi na lafiya da fahimtar juna da kaza kaza, shine na ɗan kawo maka wata hadaya. Ka faɗi hadaya da bakinka, amma a zuciyarka kana nufin kuɗinka ne na dawo maka. Shi kuma zai karɓa yana murna, alhamdulillah, na gode, na gode. Kaga a rabu lafiya, bai san me ya faru ba, amma kai ka mai masa da haƙƙinsa. Ci laka ma nawaita wa laka ma akhasta, laka ma nawaita wa laka ma akhasta, hadisin ma'anu. To kaga ka fita. In kuma baya nan akwai familinsa, sai ka je ka ce to mai gidanku yana bi na bashi, sai yanzu ina duba yan takarduna na ga ashe yana bi na kaza, ga kuɗin ku. Kaga ka ba magadansa, ka fita. Ko kuma sai zama baya nan magadansa ko baka san su ba, to sai ka kaddara kuɗin nan zai 5,000. To in ana wani aikin alheri ana neman taimako, sai ka zuba 5,000 ɗin nan a ciki, ka ja bakin ka kai shi. Kakka ba wani na kusa da kai, kakka ci kai, amma ka je can nesa, mai irin gidan rediyon nan da za a ce ga wani a asibiti ana nema masa taimako, sai ka je ka baka ce ga wani nan shi ma taimako ne. Taimakon kayi da niyyar shi ne ya ba da taimakon, ladan da za a samu na wannan aikin shi zai samu. In an je lahira kana da wani aiki da kai masa da kuɗinsa wanda zai gani, kuma a lahira mutum yana neman hasana ko ƙwayar zarra ce don za ta taimake shi. To kaga ka masa aikin alheri, ka kuɓuta. To wannan su ne hanyoyi guda uku da ake bi a kuɓuta daga haƙƙin wani wanda kasancewa haƙƙinsa ya shafi dukiya. Malam, ina neman aure. Kafin mahaifiyata ta rasu, sai gidansu yarinyar suka ce min na aiko magana ta magabata na, za mu yi shawara da ita mahaifiyata. Sai ta ce min kawai na ci gaba da neman kuɗina, ba yanzu ba. To malam, gashi gidansu yarinyar sun ƙara yi min magana akan a aiko magabatana. To malam, gashi yanzu mahaifiyata ta rasu. To shine nake ganin idan na cika na aika kamar na saba umarninta. Don Allah malam a bani shawara. Ai mahaifiyarka ba ca te kakkai aure ba, ca te ta ci gaba da neman kuɗinka, ma'ana kuɗin da zai ishe ka kai auren. Ita uwa tausaya maka take yi, kakka je ka rikito aure, ta san akwai ci, akwai sha, akwai sutura, akwai magani, akwai abinci, in ba ka da gida akwai haya, akwai kuɗin wuta, akwai kuɗin ruwa, in an haihu akwai kuɗin rago, akwai na asibiti, akwai makarantar yaro, akwai asibitin yaro. Isa take cewa kaga ashe bata ce da ta ce kakkai aure, kakkai aure kwata kwata, sai mu ce wannan abin da mahaifiyarka ta faɗa ma laifi ne. In ma kai ka cuce ta, in ka bi umarninta ka cuce ta, don ta hana ka abin da Allah ya sa ka ko ya halasta maka, ko kuma ta ce kakka auri ita wannan yarinyar, to sai a duba dalili. Idan dalilin na addini ne, rashin tarbiyya ne, to dole ka bi wasiyar babaka. In ko dalili ne na son zuciya, watakila sun yi faɗa da babarta suna 'yan mata, babarta ta taɓa kantsa mata mari, sai ta ce ita kuma wallahi ba za ta bar ɗanta ya auri wannan ba. To kaga wannan maslaha ce shaksiya, ba maslaha addini ba ce yasa ta hana ka. To a nan sai ka saba mata ka je ka yi aurenka, kuma baka yi mata laifi ba, Allah sai ya yafe mata ita ma gabar da ta yi da uwarta har ta cika a aure yarta. To da haka kaga ka je ka tura kuɗi a karama kalla. Wacce ina yau malam fatan alheri, Allah ya karɓi dukkan ayyukan mu ya mana tukuici da aljanna firdausi, amin. Malam Nala, idan mutum zai fitar da zakka zai haɗa kuɗi ne da kadarori kamar dabbobi da hannayen jari, ko kuma iya kuɗin da yake juyawa zai wa zakka? To ina kuɗin da kake juyawa? Ai hannun jarin da kadarorin su ne kuɗin. Yanzu wani sai kaga ana kiransa buloniya, amma ka zo hannunsa ba miliyan 1. To me zai da su ya riƙe miliyan 1? Ita ma miliyan 1 an sake ta ta shiga wani guri, sai ta fito da miliyan 1 ya uwarta. Ai ba ma hikima bace a wannan zamanin ka riƙe kuɗi. Kamata ya ka juya su, ka sayi wani abu ka siyar, ko ka saro wani abu ka siyar, ko ka saka su inda ake juya su. So aje kuɗi ana kallon su ba sa ƙaruwa, kuma kullum darajar su tana faɗuwa. Wata rai ka aje miliyan 1 ta dawo kima ta yafi 100,000 ba. Kaga ajiyar ba ta yi amfani ba. Amma in kadara ka ajiye, sai ka ga duniyar na tashi, ita ma kadarar na tashi, ko ka sai ƙasa ko ka sai gwal. Haka masu masana suke cewa in ka sai gwal darajar gwal ba ta faɗuwa. In ka sai ƙasa za ka ga cewa ka sai fili wata ran 100,000, wata sai ka ji ana cewa gudun naka fa ya tashi, har an yi hanya, har an kai ruwa da wuta, har an sa pole. Sai ka ga abin nan naka na 100,000 zai ga ya koma miliyan 10.
Akwai wanda ya ce malam wata gona na siya miliyan 10. Yace kawai rannan sai wani ya zo ya ce yana so, na ce nawa? Yace tara farko sai ya ce miliyan 100. Yace kawai sai na ji zuciya ta ce wani ƙurr, na ce tab, wannan da gaske yake? Yace malam ƙasa tana da albarka in kana da hali. Nan take miliyan 90. Shi kuma ne yake so. Sai ya ce a ƙara. Ka san mutum yana tayawa ka ce kawo, sai ce kai zan yi tunani akwai wani abu a ƙasa. To saboda haka wannan shine, sun ka tashi yin zakka sai ka tattaro abinda kawai ba zai shiga zakkarka ba, gidanka da kake ciki ko na miliyan 1000 ne ba za ka sa shi a zakka ba. Motarka da kake hawa ko ta miliyan 100 ce ba za ka sa ta ba. Kayan alatun da ka zuba a gidanka duk ba shiga zakka ba. Filin da ka ware za ka gina ma 'ya'yanka ko ka gina ma zuriyanka duk ba zai shiga zakka ba. Amma duk wani abu da ka siye shi da kasadin yayi tsada ka siyar, ko ka zuba hannun jari a can yayi faɗi ka siyar, to wannan za ka lissafa ina da hannun jari a guri kaza, ina da hannun jari a guri kaza, kuɗi kaza zai kai kaza, in na haɗa na jujjuya na haɗa zai kai kaza. Su ko dabbobi ai zakkar su daban ne, ba sa shiga wannan layin. Sai ka duba ka ga raƙuma ne, in raƙuma ne sun kai adadi daga 5 suke fara zakka. In an 5 sai a sai akuya a bayar, 10 a sai wata akuyar a bayar, 2 kenan. Duk 5 sai a dinga musu zakkar akuya har sai sun kai 25, daga nan sai a ɗau ɗaya a ciki. Saniya kuma ko ta kai 29 babu zakka a kanta, sai ranar da ta cika 30 to sai a fitar da, in ta yi kai nisabi kuma ta shekara sai a fitar da guda ɗaya. Akuya sai ta kai 40, da tunkiya da akuya da rago da ɗan akuya duka haɗa su ake yi musu lissafi ɗaya. Sun kai 40 a ba da ɗaya, ba ƙaton ba ba ƙaramin ba. In kuma dukiya ce sai ta kai miliyan 2. Miliyan 2 nan sai a fitar da 50,000. Kowace miliyan 1 25,000 ake fitar mata. In sun kai miliyan 4 ka ba da 100,000. Sun kai miliyan 5 125,000. In sun kai miliyan 10 nawa? 250,000. In sun kai miliyan 100 miliyan 2,500,000. Sau ɗaya a shekara. Allah ce don Allah malam, idan mutum yana karanta Alƙur'ani sai ya zo wajen sujjada, malam dole ne sai ya an yi ko za a iya ƙin yi? Ba magana dole ko rashin dole ake ba, cewa sunna ne idan ka zo wajen sujjada kana da alwala kai sujjada. Gurare ne kuma ai ba yawa gare su ba, guda 15 ne. A warshi ma kake karanta zaka ga gurare 11 ne. To nan gurin ake so in ka zo sai kai sujjada, kuma ka iya wucewa in baka buƙaci ladan ba ko baka shirya ba. Allah malam, wani alamu ne suke nuni da cewa Allah ya karɓi tuban mutum? Wato alamar karɓar tuba shine a ga cewa baka koma laifin ba. Na faɗa ɗazu a huɗu ba cewa laifi yakan zo mutum ne matakai guda 7. Laifi akwai lahazat kaga ana yi, shi yasa ake hanawa a yin kakkan wani ya gani. Idan ana yi a fili to zaka gani wancan ya sha giya, wancan ta yi tsirara, wancan yana kaza, ka ji a to tunda ana ta yi kaga ana yi sai me? Sai khatarat. A ba a zo yin ba tukunna, sai ya ɗarsa a zuciyarka, to ko ni ma na yi ne? Shine tambayar farko da ke mutum, tunda kowa yana yi, ko ni ma na yi tunda shi ake yayi. Kaga khatarat kenan, lahazat khatarat. Daga nan sai hammu, hammad bihi wa hamma biha, sai ka yunkurin yin. Sai na huɗu, sai ka yi sau ɗaya tak. Da ka yi sau ɗaya sai ka ji ka damu, kana ta tsorata. To idan Allah ya taimake ka daga nan sai ga mutum ya tuba. To sai mataki na biyar, sai ka sake maimaitawa. Kaga ka yi sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar. Kana ƙara yawan yi, yana ƙara shiga jikinka. Daga nan sai zame maka al'ada, in baka yi ba ma baka jin daɗi. Shine mataki na shida. Lokacin da sabo zai kai wa mutum sai ya yi shi yake jin daɗi. In bai ga abin saɓon ba duk sai rikici. To mataki na bakwai sai kuma faɗa da masu wa'azin ka'ayi. Shine matakin ƙarshe. Sai ka ji ana malamin nan fa yana damun mu, ko a je a kashe shi ne ma. Annabin nan da yake wa'azi ko a je a kashe shi. To dalilin da yasa aka kashe annaba kenan, ake kashe malamai. Wani sai ga laifin nan ma ya kai ma ka ce ba kyau ma baka isa ba. Ba fa ka yi ba ce ka ce a ka ce jama'a laifin da kuke iri kaza ba shi da kyau, to sai a ce a kau da shi.
To a nan ne Allah yake fushi. Yaga yanzu duk laifin nan da kuke, kuma in turo mai wa'azi ma ya faɗakar da ku, kuma ku kashe shi. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq. Kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. To daga nan an fara kisa, ba a san wa'azi, an fara dukan masu wa'azi, ɗaura masu wa'azi, koran masu wa'azi, kashe masu wa'azi. To kuma an kai matakin ƙarshe, sai Allah ya saukar da fushinsa kuma. In za ka ji an ce Allah ya ce duk a gama da garin, tunda sun kai matakin da bayan saɓon ya zame musu jiki, amma kuma suna kashe, suna faɗa da masu wa'azi. To wannan shine in mutum ya kai wannan to ya amma alamar tuba wa shuruɗin taubatin nadamu ala ma fata wan niyatu alla yauda ila zambin fi ma baqi ala min umrihi wa an yatrukal ma'asiyati fi sa'atiha. Da ka cika wannan, mai ahlar ya faɗe su. Wala yahillu an yu'akhkhira tauba wala yaqula hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlani wa damsil basira. To haka wannan shine. Sannan kuma dan Allah ina so ka bani wani nau'in istighfari yadda zan dinga yi. To istighfari ai gashi nan manzo Allah ya koya mana alayhi salatu wassalam, yana da kaifiya guda shida ko bakwai. Kowanne akwai sayyidul istighfar wanda muke da safe mu yi da yamma. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kai wannan da safe, kai da yamma. In Allah ya taimake ka kai wannan da niyya mai kyau, ka mutu kafin yamma ko ka mutu kafin safiya, ana sa maka ran mutuwa da imani. Sannan ga 100 da safe, 100 da yamma mafi karanci: astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kai kafa 100 da safe, kai 100 da yamma mafi karanci. In kai fiye da haka ba matsala, amma mafi karanci kai 100. Ko duk inda ka zauna kai 100, duk inda ka zauna kai 100 kawai, kai dubunnai ma a kullum. Tunda Annabi sallallahu alaihi sun ce a majalisa ɗaya sai ya 100. Yana rabbi gifirli wa tub alayhi innaka antat tawwabur rahim, rabbi gifirli wa tub alayhi innaka anta. In ka zauna mai kai ta tunanin lissafi, wane ya faɗi, wane ya tashi, kawai sai ka ce rabbi gifirli wa tub alayhi inna. To Annabi yana faɗa, sahabbai kuma su dinga lissafawa, shi kuma yana rabbi gifirli wa tub alayhi innaka antat tawwabur rahim, rabbi gifirli wa tub alayhi innaka antat tawwabur rahim. Suka ce sai mu ƙirga 100 a majalisi ɗaya. Kaga wannan ba mai iyaka ba ne kenan. Ai ta istighfari. Duba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira. Madalla ga wanda ya sami istighfari mai yawa a cikin littafin sa ranar alkiyama. A ce duk tuba ne. Shedan ya ce na halaka mutane da sabo, ni kuma sun halaka ni da istighfari. So kai ta yin sa ba iyaka. Akwai kuma nan istighfarin astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Akwai kuma rabbi ghfirli wa tub alayhi innaka antat tawwabur rahim, shi ma nau'i ne na istighfari. Akwai kuma allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim, shi ma nau'i ne na istighfari. Akwai kuma nau'i na istighfari allahumma ghafir li zambi kullahu dikkahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirruhu, ko wa sirruhu wa alaniyatahu. Wannan duk nau'i ne na istighfari. Mafi karanci ka ce astaghfirullah wa atubu ilai, don ka dinga hadawa astaghfirullah wa atubu ilai, ka hada, kaga kayi istighfari kuma kayi tuba. Shi istighfari neman a yafe maka ne, tuba kuma nadama ne. To ka ce Allah ka gafarta min na yi nadama, shine fasara. Allah ka gafarta min na yi nadama, Allah ka gafarta min na yi nadama, Allah ka gafarta min na yi nadama. To kaga ka na yi nadaman ƙara fito da, amma kuma kai kana sabo kuma kana istighfari, sai ya zama izgili. Mutum ya haka ya kurbi giya ce astaghfirullah, sai ya sake kaba ya ce astaghfirullah, kaba. To kaga wannan ko yana zina yana astaghfirullah, kaga ya zama ba'a da izgili. Yace sana'a masa addu'a, sana'arsa an jefe shi. Kana makalla baka sunkuya ba kenan. In dai ka tabbata an ka jifa shi ka sunkuya. Ba wanda ya jefe ka. Ka sa itikadin ma cewa wani ya jefe ka kuma ya same ka, to alama ce ta karaya zuciya. Kaga kenan duk abin da zaka yi zaka gina ne akan wani ne ya hana ka ci gaba. Mu ko ba mu yarda da wannan aqidar ba.
Ka zabura kawai, ba wani wanda ya jefe ka. Ita addu'a. Shine amfanin jin Kitabut Tauhid din. Karama kallon. So da gwagwarmayar nan sai da Kitabut Tauhid. Lokacin da muka fara kamun bokaye, wasu tsorata suka yi, suna gan an kama wani bokan ma ba za a iya bacci ba da safe. Kun dai ji kisa wacce ta ce za ta tura mun aljanu da daddare. Don ba Kitabut Tauhid, ai sai ka ce to yanzu ke a daidaita mu. Tura mun. Kuma har da wani cewa harshensa dogo har ƙasa, kuma yana taɓa sili, zai zo kan gadonka ya tashe ka. Ya ce kai ne kwamandan Hizba? Wani malami ne ya ba da wata kisa, wani mutum ne aljani ya shiga jikin matarsa, sai malamin ya zo ya fara karanta Amanar Rasulu da Ayatul Kursi da ayoyi, sai aljanin ya magana. A tsaya, a tsaya. Ya ce to me ya faru? Zan fita amma da sharaɗi. Sai ce mai sharaɗin? Kai zan dawo jikinka, kai mai ruƙar. Zan fita daga jikin matana amma kai mai ruƙar zan dawo jikinka. Sai ce shi kaɗai ne sharaɗinka? Ya ce to bismillah. Can an jima sai aljanin ya fashe da kuka. Sai ce ah, yaya ka ce zaka dawo jikina? Ya ce ai ba zan iya shiga jikinka ba, saboda yau da safe ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100. Duk mutumin da ya wannan kafa 100 da safe, aljanu ba zai iya zuwa kusa da shi ba har yamma. Yace to shikenan, tunda baka yi da jikin na bai ka fita kawai ka san da dare ma, ko kuma ta karanta Alqur'ani sai Allah ya ƙone ka. To kaga da ya tsorata ya ce to a'a dakata ina zuwa, ya ɗebi kayan rukarsa ya gaba. Kaga da an tsorata shi a iska. Malam, menene hukuncin addu'ar da za a ce Allah yi min kaza dan alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wannan muna da babin tawassuli. In muka zo babin tawassuli zaka ji a ƙasa na tawassuli da yadda tawassuli yake, da me da me ake tawassuli, da me da me ba a tawassuli da shi. In Allah ya kai mu, ka ci gaba da zuwa Kitabut Tauhid.